Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun ƙulli kashi na 31. Ranar da ta yi nasarar gano gidan Lubna ba ta ko bari an ƙara kwana ko ɗaya ba, ta kira mai adda ya zo ta kwatanta mishi gidan Lubna. Mai adda ya koma don su yi shiri shi da 'yan dabansa waɗanda suke taya shi aiki, don aikiwa da Lubna da Baharun birnin Lahira. Dare ya yi, mai adda da tawagar shi suka yi wa gidan Lubna tsinke. Ba su sha wuyar shiga gidan ba, kasancewarsu waɗanda suka ƙware da rashin gaskiya. Sai dai abin da ba su sani ba, tuni Lubna da Alhaji Baharu sun tsufa a birnin London don haihuwar Lubna, wadda likita ya tabbatar mata da cewar haihuwar za ta kasance tsakanin nan da kwana 7 ko kuma 8. Don haka tuni suka yi shiri suka wuce birnin London ta haihu a can. Sun gama bincike gidan kaf, amma babu ko kyanwa a ciki. Don haka suka fito da tunanin ko ɓatan kai suka yi, ba gidan ba ne. Washe gari mai adda yake sanar da Hauwa ba su tarar da kowa a gidan ba, ko wrong address ta basu. Ta ce, ba wrong address ba ne mai adda, sai dai ina kyautata zaton sun samu labarin za ku ziyarce su, shi yasa suka yi maza-maza suka bar gidan. Amma kar ka damu, sai na binciko inda suka yada zango. Ai sai ka kashe min su ko zan samu kwanciyar hankali, kuma sannan hankali na ya kwanta. Da haka ta baza kumar bincikenta inda ta samu labarin ai Lubna sun tsufa a London ita da Baharu. Wai ta je haihuwa a London ɗin. Labarin bai yi mata daɗi ba. Cikin da ta tabbatar da ba za a haife ba. Cikin da ta hakikance akan abokin tafiya lahira ne. Shi ne aka tafi London don a haife? Lallai sakin da ta yi yayi yawa. Shikenan za ta tabbata Lubna za ta haifowa Bahari 'ya'ya. Abin da ya yi matuƙar damunta kenan. Ji take tamkar ta isa London ɗin, ta shaƙe Lubna da jinjirin da take shirin isowa duniya. Sai dai idan ta je shaƙe ta shaƙe Lubna ita awa. Idan ada ta iske mata a zuwan matar Baharu, to a yanzu ta je mata a zuwan sakakkiya ko kuma mai shirin kome. Duk ma ba wannan ba. Ko mai gidan Baharu bai dame ta ba, irin Lubna yadda za ta ƙwace mata Baharin, ta kuma ci gaba da juya ragamar duk wani abu da ya shafi Baharin. Har ta kai ga yayi mata bankaɗa a kan ɗiyanta da ta riga ta san iyayensu na ɓoye. Don haka ya zama dole, ya zame mata dole ta buɗe kunnuwanta, ta buɗe wuta da makaman aiki don samawa kanta mafita. Sati 3 da fitar Silvina zuwa London, suka iso Najeriya da kyakkyawan yaro wanda ya biyo Baharu a kyau da jar fata. Murnar Baharu ba ta ɓoyuwa inda ya mai da sunan Umar ɗin wanda ya rasu. Kwana 2 da dawowarsu, Baharu ya tafi Kanada don zuwa duba kamfaninsa da ke can. Yayin da Lubna ta isa gidan Hauwa don ta yada mata arashi da Umar. Sai ganin ta Hauwa ta yi. Ga ɗanki na kawo miki, ki saka mishi albarka, Umar kenan. Dube shi da kyau za ki gan shi, za ki ga kamannin shi da Baharu. Akasin Hanifa da Sajida, wanda kowanne tashi kamar daban. Duk ma ba wannan ba, na zo in sanar da ke, ki yarda ki bi ni sau da ƙafa, ni kuma in sa Bahari ya yi miki adalci. Irin haka ke da daɗi, ka yi ta shan alwashi a kan ɗa namiji kamar ubanka, shi kuma ya tashi ya watsa maka ƙasa a ido. Ki dai dubi yadda kika sha yin alwashi, kika sha yi wa iyayen matan da Bahari ya so aure ta rakiya akan su bar miki mijinki. To gashi sun bar miki shi, kuma ya kuma bar ki. Wai har ke ce ke faɗin, ba kya faɗa da kowa face kishiya. Sai kika manta, ba da kishiyar kike faɗa ba, da Allahn da ya ce a yi kishiyar kike faɗa. To ina ko za ki yi nasara? Ina baƙin cikin sakin mace, ina baƙin cikin in ji namiji ya ce na sake ki. Shi namiji ai ba a sha mishi alwashi, sai ga shi ki har faɗi kike da kishiyar gida gwara ta waje, sai ga shi ta gidan ta zo, ta buwaye ki. Shawara ta gare ki ki nutsu ki kuma gane ba a yi wa Allah gatse irin wanda kike yi mishi. Duk yadda ka kai, to baka kai ya Allah ba. Shi ɗan adam tun kafin ya zo duniya ake gama mishi zane, sai dai ya zo cika umarni kawai. Kai baka isa ka tsara wa Allah yadda kake so ba, haka kuma baka isa ka sauya yadda ya zano a gare ka ba. Abin da kika rasa kenan.
Ilimi shi yasa zuciyarki ta kasa ta tsare akan dukiyar Baharu. Ba wai tsabar kishi ne ke sa kina nakasa 'ya'yan jama'a ba, a'a. Sai dan kar a zo a haihu a raba gado da ɗiyan da ba ke ce kika haife su ba. To yanzu yaya za ki yi da Umar Faruk da na haifa? Ai ni ba zan taɓa bari a raba gado da ɗiyan da ba Bahari ne ubansu ba. Duk wani abu da Bahari ya mallaka a yau na Umar ne. Don ko duk wanda ya dube shi to ya ga Bahari sak. Don haka idan za ki yarda, zan sa Bahari ya baki kamfaninsa guda ɗaya don ki fidda idonki a kan shi bare ki yi tunanin wani abu. Saki uku ne dai ya yi miki, kin ga sai dai abu wani sarkin. In dai ba auren kisan wuta za ki yi ki dawo ba. Ai ko shi auren kisan wutan ma, ke ka yi dai. Ba zan kuma sawa ya maido ki ba, don kin san ni ce ke sawa ya maido ki. To wannan karan ba zan sa shi ba. Don haka ina jiran abin da za ki yi don ɗaukar fansa, saboda ni ma ai na ga hanya, kuma tafiya da gwani mai daɗi. Mamaki ya kashe Hauwa ta kasa magantuwa, har Lubna ta fice daga gidan. Da sauri ta kira wayar mai adda ta ce masa, Ka yi shiri mai adda, tsinanniyar matan nan ta dawo, ina so daga ita har shegen zabayan ɗanta ka yi musu yankan kuɓewa. Ya ce, An gama hajiya.
Sai dai abin da ba su sani ba, tuni Bahari ya zuba sojoji don tsaron lafiyar Lubna da ɗanta. Don ta sanar da shi sai sun tashi tsaye, musamman rashin imanin Hauwa za ta iya kashe mata Umar. Don haka ya zuba sojojin kula da iyalin shi. Dare na yi mai adda da tawagar shi suka iso gidan Lubna, sai dai mai haurawarsu gidan ya yi daidai da sakin harsashi na bindiga a kafar mai adda. A take su mai adda suka gane aikinsu ya yi tsami. Don haka 'yan tawagar shi suka yi maza suka kwashe shi suka tsere tun kafin a yi haihuwar guzma. Lubna ta kira Bahari ta sanar da shi abin da ya faru a daren jiya, ta kuma nemi izinin barin gidan. A'a, kar ki bar gidan. Idan kika bar gidan, inda za ki je yana da tsaro kamar nan ne? Ki yi zamanki, insha Allahu babu abin da zai faru tun daga masu kula da tsaro nan.
To shi kenan baban Faruk.
Ta faɗa da salon ƙissa. Tana gama wayar ta kira layin Hauwa Kulun Majadan. Ko da Hauwa ta ga Lubna, sai ta ji gabanta ya sara. Kar da mai adda rana ta ɓaci. Ta ɗaga wayar da ƙarfin gwiwa.
Sunana Hajiya Lubna, Maman Faruk, uwar gida kuma amarya ga Baharu. Dama na bugo don in sanar da ke cewa saƙonki ya zo, sai dai bai zo a dace ba. Don haka tun da dai Baharu ya haɗa kuma ya raba, to ina mai tabbatar miki da sati mai zuwa za ki riski labarin mutuwar Baharu. Na san dai duk haukanki bai wuce na san ganin bayana ni da Umar da Baharu ba, saboda gadon dukiyar shi. To albarka ban siyar ba. Umar shine mai gadon Baharu, ba shegun 'ya'yanki ba. Don haka zan kawo ƙarshen wannan wasan da muke. Zan ce ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Baharu ne ya sake ki, to a na me kike bibiyar shi? Eh, Baharu ne zan kashe shi don in kwanta a kan dukiyar shi. Me zai dame ki? Ko kina da kes da shi ne? To in ma kina da kes da shi, na yanke shi. Don haka ina zuba idon ganinki. Kin zo min gaisuwa, sai an jima.
Ɗit! Ta datse wayar. Da sauri Hauwa ta lalubi wayar mai adda, inda ya shaida mata yana kwance a gadon asibiti. Zufa ta karyewa Hauwa Kulun Majadan har ta cikin ido. Babu kalmar da take amsa amo a kunyarta irin mutuwar Baharu. Tabbas nufin Lubna shine ta kashe Baharu, ta kuma ce duk abin da Baharin ya mallaka na ɗanta ne. Ta kuma bankaɗo sirrin cewa 'ya'yan Hauwa shegu ne ba na Baharin ba ne. Ya zama dole ta dakushe wannan kaifin kafin ya risa mata makoshi. Sai dai ta ina kuma da wa? Don haka da sauri ta shige ɗakinta, ta maido ƙofa ta jawo kayan sihirinta da dodon tsafi don aikawa da Lubna da ɗanta kiyama ko ana ha maza ha mata. Wannan kenan. Tun da Haidar ya ɓata, ko mai kama da shi ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Hakan ya haddasa mata damuwa mai tsanani har ta kai ciwon zuciya na shirin sarkarta. A duk zuwan da Jabir zai yi hutun ƙarshe na mako, Babu abin da yake yi sai aikin rarrashi. Ki yarda da kaddara Hindu. Allah shi kaɗai ya sa, kuma shi ne ya san abin da yake nufi da hakan. Ina ji a jikina duk daren daɗewa Haidar zai dawo gare mu. Tunda mun yi istihara, to ki yi haƙuri. Don Allah ba na so ina ganin damuwa idanki. Ta share hawayenta.
Ina tausayin kanmu ne Jabir. Yaran nan su biyu Allah ya bamu, ɗaya ya ɓata. Don Allah idan Mimi ma wani abu ya faru da ita, me kake tunanin zai faru da ni? Anya ba zan mutu ba?
Ya yi saurin rufe mata baki. Mu kyautata wa kanmu zato Hindu. Babu abin da zai faru da Mimi sai alheri. Ke ma insha Allahu za ki warke matsalarki har ma ki haifo mana wasu yaran masu yawa da albarka.
Allahumma amin.
Ta amsa tana kwanciya a jikin shi. Salma da ke hango su cikin tafasar zuciya ta yi kwafa a zuciyarta ta ce,
Ai kun gama zama cikin nishaɗi. Sai na tarwatsa gidan nan da kuma Hindu da 'ya'yanta kafin in fito in shimfiɗa ikona da ɗanɗana.
Ta koma ta zauna. Kwana biyu da yin haka Jabir ya koma bakin aiki. Har yau har gobe ba su taɓa yin arba da ita ba. Tana ɗaki shi kuma yana ta matar shi da mimin shi. Don haka bai san zamanta ba. Mimi ta shigo ɗakinta da gudunta ta faɗa kan cinyarta.
Anti kina da ruwa ki bani na sha?
In ji Mimi. Salma ta murmushin mugunta.
Eh Mimi ina da ruwa. To bani in sha.
Ta miƙe ta ɗabo ruwan kafin ta fakaici idon Mimin ta zuba guba a cikin ruwan. Ta girgiza. Ta ba wa Mimin, ta karɓa ta kafa kai ta shanye ruwan.
Yauwa, to tun da kin sha tashi ki je ga mominki, ga ta can za ta tafi unguwa ta barki.
Ta yi wa yarinyar wayo don kar ta zube mata a nan. Da sauri Mimi ta fito don ta riski mominta, kar ta bar ta. Isowar ta ɗakin Hindin ya yi daidai da kartawar da cikinta ya yi. Ta kuma ƙwalla ƙara. Cikin sauri Hindi ta riƙo ta.
Meye Mimi?
Kafin ka ce tak sai ga Mimi ta zube a ƙasa tana birgima.
Wayo momi cikina, cikina momi.
A ruɗe Hindi ta rungumo ta tana hawaye. Bakin Mimi ya suma fito da yawo mai kumfa. Irin tana juyewa. A guje ta zaro ki ta yi waje da Mimi don zuwa asibiti. A kan idon Salma wadda ke ta ƙyalƙyale dariya.
Kaɗan kenan daga mugun ƙulli na. Mu je ga ƙulli na gaba.
Asibiti kuma da sauri aka karɓi Mimi, aka shiga bata agajin gaggawa. Allurai aka yi mata tare da ɗora mata wani magani, sai ga amai na gubar da ta sha. Tana ta sheƙowa tamkar za ta amayar da kayan cikinta. Da ƙyar aka samu aman ya tsaya, inda likitan ya tabbatar mata da guba ce ta sha. Gaban Hindi ya sara, ba ta ko shakka a ɗakin Salamatu ta shawo gubar. Sai dai ba ta da hujjar hakan. Ta kira Jabir ta sanar da shi abin da ke faruwa. Garin ya hakan ta faru? A wanne hali Mimin take yanzu? Yaya take? Ya jero mata tambayoyi har ta rasa yadda za ta amsa mishi.
Ka zo kawai Jabir, don ban ga alamar Mimi za ta rayu ba.
Ta faɗa cikin muryar kuka. Gaba ɗaya ya rikice bisa tilas ya bugo hanya. Aka kwantar da Mimi a gado ba ta ko motsi, sai dai harbawar numfashinta. Ta tasa Mimin gabanta tana sharɓan kuka.
Allah na gode maka. Allah ka yafe mini in har laifi na yi maka. In har laifin da na yi wa mahaifina ne ya jawo min ganin wannan ibtila'in. Allah ka sani, ban saɓe shi akan gaskiya ba, sai dai son zuciya. Allah kar ka kashe min Mimi. Allah, ba sai na faɗa maka ita kaɗai ta rage min ba, ka fi ni sanin hakan.
Likita ya shigo ya iske ta tana ta sumbatu, ya ce, Ki yi haƙuri, ai an auna arziki tun daga gubar. Ba ta kai ga cikinta ba, ba ta tsinka mata hanji ba sosai. Insha Allahu za ta samu sauƙi.
To likita, Allah ya sa na gode.
Ya yi wa Mimin allura tare da jona mata ƙarin ruwa, ya fita. Fitar shi babu daɗewa, wayar ta ɗauki tsuwa. Ta dubi wayar ganin baƙuwar lamba ya sa, ta ki ɗauka, har ta tsinke ba ta ɗaga ba. Yawan kiran da ake yasa ta ɗaga wayar. Ai na yi zaton ba za ki ɗauka ba mai Hindu.
A take ta shaida mai wannan muryar ba kowa ba ne face Yawale. Gabanta ya amsa da ƙarfi saboda sanin manufar kiranta. Kina ji na kuwa, Hindu? Ina jin ka, ta faɗa da muryar kyarma. To ina fatan baki manta da ajandar mu ba. Ta yi shiru saboda hango yadda za a yi ta iya munafuntar aure da kuma Jabir. A gefe guda kuma ta munafurci Allah ta hanyar ba da kanta ga Yawale. Baki ce komai ba. Ina fatan kina riƙe da tona asirina da daidai yake da rusa rayuwar mijinki. Kin ga bisa dole, bisa dole ni in aure ki. To faɗa min inda zan iske ki, gida ko hotel? Zan kama, don na san Jabir dai, ai yana bakin aiki, bare ki ce ko shi kike tsoro. Don haka bari in zo gidan kawai. Kafin ta ce wani abu har ya datse wayar. Tashin hankali mai tsanani ya ziyarce ta. Kai, ba ta jin za ta iya abin da Yawale yake so. Wallahi ko zai ɗauki ranta, ba za ta taɓa cin amanar Jabir da aure ba, bare ta ci amanar Allah. Sai dai kuma a gefe ɗaya tana jin tsoron abin da zai iya samun Jabir. A gaggauce ta nemi sallama daga likita. Ya dube ta, ya ga yadda ta ruɗe. Amma da kin yi haƙuri, mu gani har zuwa ko nan da kwana 2. Ka yi haƙuri likita, wani tashin hankali ne ya tunkaro ni. Don Allah likita sallame ni. Ta faɗa da son fasa kuka. A take ya rubuta mata sallamar yana tausaya mata. Ta kwashi Mimi suka nufi gida. Zuwan ta gidan babu daɗewa, Yawale ya bayyana yana murmushi. Ta dube shi idan ta gar cikin nashi. Da me ka zo Yawale? Ban taɓa sanin rashin imaninka ya kai haka ba. To bari in faɗa maka, na rantse da Allah matuƙar baka janye mugun ƙudurinka ba, to zan yi abin da baka taɓa zato ba. Na yi nadamar saninka a rayuwata. Na yi nadamar fitowa tsatso ɗaya da kai. Don Allah, ina so ka fita daga rayuwata tun babu wanda ya san abin da kake aikata wa rayuwata. Ya dube ta tare da jingina a jikin kujerar da yake kai. Hindi kenan. Dan na zo gidanki kike faɗa min haka? To bari in faɗa miki. Wallahi babu ranar da zan fita daga rayuwarki. Ke kaɗai nake so, ke kaɗai ce macen da nake sha'awa. Ya kuma zama dole ki biya min buƙatata. Duk da kin karya alkawari, kin san dai ina da ƙarfin da zan biya buƙatata ko ta ƙarfi ne. In ko ba haka ba, to za ki jawa Jabir ya rasa ran shi. Don haka zo ki sallame ni. Ya nufe ta gadan-gadan, ta yi saurin ja da baya har ta ƙurewa bango. Ya iske ta ya rungume ta, ta soma ƙoƙarin ƙwacewa amma ya riƙe ta. Yana shirin kai bakin shi a nata. Ya ji wani raɗaɗi ya ratsa shi, ya ratsa kwanyar kanshi, sakamakon ƙarfen da Jabir ya buga mishi aka. Rufewar idon shi da sanya keta haddin Hindun ya sa bai ji shigowar Jabir ɗin ba, wanda kusan tare suka shigo, ya kuma ji munanan kalaman da ya faɗa wa Hindun. Nan da nan jini ya yi sallama a kan shi yayin da Jabir ya soma naɗe hannun rigar shi, alamar dambe ya tashi. Cikin huci da sun aikata kowane irin hukunci ga Yawalen. Waye kai? Kuma ya baka damar shigowa gidana har kake ƙoƙarin keta haddin matata? Na rantse da Allah kashe ka kurin zan yi. Kafin ma ya taɓa shi, jinin da ke zuba a jikin shi ya soma duban shi ya zube a ƙasa yif. Idon shi ya juye ya ma daina motsi. Jabir ya dube shi cikin baƙin ciki. Na so a ce ni ne na kashe ka da hannuna, ban so a ce mutuwa ta yi min wannan shigar saurin ba. Ya dubi Hindu da ke tashar kuka, ya riƙo hannunta yana share mata hawaye. Me gaminki da shi ne, kuma waye shi? Ta dube shi ta ce, Labarin mai tsayi ne, ka yi haƙuri mu kai shi asibiti kar ya mutu.
Kallon da ya yi mata ne ya sa ta ce mishi,
Ai na taɓa faɗa maka labarin ɗan ƙanwar mahaifina Yawale ko?
Ya gyaɗa kanshi.
To shi ne wannan. Kuma a kan shi ne ake ta yi min siddabarin ɗaukewa, don haka mu ceci rayuwar shi kafin ya in sanar da kai komai.
Thomas, a nan za mu dakata a kashi na 31. Sai ku biyo mu a kashi na 32 domin jin yacce ta kaya.
Kar dai ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ina mana barka da ibada, ya azumi, ya kuma haƙurin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki. To Allah ya fitar da mu lafiya ya kuma kare dukkanin al'ummar musulman duniya.